Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban karatun littafin mai suna Masu Kuɗi, mallakar Ummu Sadiq, tare da ni Khadija Bashir Daɓai. A gabansa suka saka gwiwarsu, suka dafa ƙafafunsa suna kuka. Kansu ya dafa, "Allah ya muku albarka, kuma ni babanku ne, abin da ke tsakanina da mahaifinku mu ya shafa. Ko babu ruwanku." Kai suka ɗaga suna yin alamar sun ji. Hamza ne ya miƙe da gudu je ya faɗa wa su mama abin da ke faruwa, sai ga su sun taho. Wajen su mama suka je, nan ma suka ja su a jiki suna nuna musu ai sun zo gida. Dariya da kuka ne suka ƙara kama ni, na kuwa saki abuna. Wajena suka zo suka kama hannuna, na tashi tsaye a tsakiyar su. "Wow yaya," Hamzan ta faɗa, "mun ƙara yawa sosai ma Hamzan, gani da ƙanne har huɗu. Nawa na ciki na." Ihu Hamza yayi yana rungume mu. Dariya Abba yayi, "To yanzu dai kawo mini ‘'ya'yana kika yi ko nuna mini kika zo yi?" Shiru nai ina kallon su. Hamza ne da sauri ya ce, "Abba, ko sun zauna sai yayi Mansur ya ɗauke su saboda ƙwari ne a ofis." Dariya Abba yayi, "To a bar mini su mana ko na kwana 2 ne." "An bar maka abban mu, ai komai namu naka ne." Muka ji muryarsa. "Ƙaraso yaro na, Allah ya maka albarka." "Amin Abba," ya faɗa yana ƙarasa shigowa. A gabansa ya zo ya durƙusa ya gaishe shi. Amsawa yana tambayarsa ina ya samo yaran ɗan uwansa. Faɗa masa yayi, nan ya ƙara shi masa albarka bisa ga yadda yake da kaifin basira akan taimako, kuma gashi da wuya yayi taimakon a ce ba a dace ba. Nazifa da kuka a gefe ce ta matso tana cewa, "Abba, ni ma ‘yarka ce dan Allah." Dariya yana tambayar wace. Gaya masa nai ‘yar matar Abi ce. "Lallai ko ‘yata ce ke, kin zama mai iyaye har biyu." Dariya ta saka tana goge hawayen soyayya da afuwar da ta gani a wannan ahali. Ya taɓa mata zuciya duk da ƙanƙantar shekarunta. A nan gidan Abba muka wuni dukkanmu, mama ta haɗe ta yi ta mana nasiha sosai. Siyasa sun yi murna da Allah ya taimaki rayuwarsu suka samu abin neman su cikin sauƙi. Don haka ba su da bakin magana sai godiya ga Allah. A nan muka bar su, aka ba su wajen zama kusa da ɗakin Hamza. Kaya ma Hamza cewa ya san shopping za su yi amma ba za su tafi su bar shi ba. Muna dawowa gida muka samu Hajiya Rabi'a tana ta dariya, wai an kai wa ƙanwar mahaifiyarta da ta riƙe su ƙarar an ɓatar mata da jika kuma ba a neme ta ba har watanni sun yi nisa. Shine ta je gidan har da 'yan sanda wai a kwashe su su je su yi bayanin ina aka kai mata jika ko ta saka a aika mata da su gidan gyaran hali. Kai ta ce ma ko an ga yarinyar sai sun je kurkuku sun yi zaman shahada kamar a Saudiyya. Shine ta kira take sanar mata akan ta turo mata da kuɗi za ta yi kata'i idan ba a fito mata da jikar ta kwalli ɗaya ba. Kuma har mijin ta saka aka kamo ta zage shi ta ce ƙuruciyar jikarta da ya taɓa ma bata yafe ba, an ce ma har da ciki saboda tsabar shi mugu ne ya iya danƙara wa 'ya'yar shekara 4 ciki. Abi saboda ta ya ɓera ɓari da kansa ya tura mata kuɗin, yara suka ce mata 300,000 ne. Shine ta sake kira wai ta san Rabi da mako wannan kuɗin sai dai in mijinta ne ya bayar, ta san shi ne ɗan aljanna. To a nan muka samu abin ana ta dariya har Abi ɗin kuma ya tabbatar mata shi ya bayar, shi yasa take ta yi wa Hajiya Rabi'a sharhi dalla-dalla. Zama muka yi a falon mu ma muna dariya, na ce dan Allah a taimaka a ce mata gata a nan. Umma Atika ta ce wallahi sam a bar tsohuwar nan ta gigita musu nutsuwa, kuma Abi ya ce i. Nazifa kuwa dariya har da kwanciya dan ta san waɗanda za a ɗiba duka zabi ne, matsorata ne na gaske. Kwanaki 10 aka yi tsohuwar nan tana tasa mutanen nan a police station, sai ba su kuɗi take tana kar su bar su sai sun faɗi ina suka siyar da ita. Samansir ne ya samu Umman ya ce ko ba don kowa ba a kai mata Nazifa ta gani ta rabu da su haka, ai sun ɗanɗana, Allah ma ya taƙaita musu ba shi ya fara afka musu ba, dan da tabbas da sai wani ya gurgunce ba makawa, amma yanzu a bar su haka abinka da dama ba ƙosassu ba, ya san suna can kamar jemagu. Na'am ta yi da shawararsa, sannan ta gaya wa Abi ya ce su je. Washe gari ta shirya ta yi mata waya ta ce su haɗu a police station ɗin. Ai kuwa tsohuwa ta shirya da mai mata rakiya suka je. Tana isa suna isa idonta idon Nazifa, ai sai ta fashe da kuka ta rungume ta. Da ƙyar aka lallashe ta ta yi shiru, sannan aka fito da mijin Nazifa da babanta da ƙaninsa da matansa biyu da matar ƙanin nasa har da ɗayar wacce mijinta ya samu labarin abin da ke faruwa shi sai ya fece. Shine dalilin da yasa aka kwamuso matarsa aka rabu da shi. Sauran mazauna gidan kowa ya gudu, waɗannan na hannun kana kallon su gaba ɗaya sun fita a hayyacinsu sun lalace. A wurin aka ba kakar Nazifa takarda ta dangwala alamar janye ƙarar da take. Dukkansu sun kasa magana. Nazifa da ta gudu Waje don ba ta son maganin su, kuma har suka bar wajen ba wanda ya ganta. Ɗan ma a bayan mai aikin Hajiya Rabi'a yake, ba su san ko ɗan waye ba, kuma ba su yi wa Hajiya Rabi'a magana ba. Haka suka fice kamar an ceto su daga Sahara. Har kakar Nazifa aka dawo gida, kuma ta ce ba ta zuwa ko ina, a bata waje a nan ita ma ta zauna ko ta shafi albarka da arziki. Abi da kansa ya mata ɗaki kuma ya zauna suka yi ta hira, tana ba shi labarin yadda talaka ya iya wulaƙanci da rainin hankali. Abi ya sha dariya, ko na ce kowa ma ya sha dariya zuwanta gidan nan. A cikin lokaci ƙalilan da zuwanta gidan nan ya ƙara rayuwa, ga su Yasir sun dawo, dan mai su ya ce ba fa mai raba shi da siyasar, domin a zuwansu na 'yan kwanaki ɓarayin ɓoye na kamfani mutum shida aka kama, daga masu fitar da kaya na zuwan kuɗi sai masu shigo da masu siya su anshi kaya, amma in an biya wajen su zai zo. Sun yi accounts da sunan kamfani suna cutar sa a ɓoye, shi yasa ya ce waɗannan nashi ne ko da kuwa iyayensu zuwa suka yi. Kuma Abi ma ya goya masa, ya ce masa ko baya nan za su iya kula da komai da komai. A ɓangaren gidan Ammi Muktar kuwa, Anti Mansura mai tsohon ciki ce zaune da Sajida da wani wawa keken memo, wai rubutun kayan ɗaki suke, domin mutum bakwai aka saka wa rana a gida, ko a ce ta saka wa rana, amma nan da watanni domin rushe gida za a yi, don haka ana buƙatar isasshen lokaci, kuma kafin lokacin ma ta haihu. Wani gida a unguwa ake son siyarwa, shi ta kama musu, ta ce kowa ya koma can, kuma ta saka aka kwashe kayan ummanta aka yi mata ɗaki a ciki ita ma. Anti Mansura ta zama sai dai su kawo Sabo su kalle ta, domin ita ma ta shiga halwa, dan har gida ta je ta samu malam ta ce dan Allah ya ɗauki mataki a kansu, ba ta son wannan fitinar. Sannan ta sanar masa abin da Bilki da ta gaya mata na zan su ga bayan ɗan uwansu ta hanyar mutuwa. Malam ya sha mamaki har da hawaye, har abin ya kai kisan kai suke so su yi saboda baƙin ciki da hassada. Alƙawari ya mata akan an gama jin matsala a gidan da yarda Allah, ko da kuwa ba su saki jiki da kowa ba, to mugun abin su ya gama tasiri, har ita Zabba'un ya ce ta gama tasiri insha Allah, kuma ba mai kuma jin kanta ma. Hakan ya mata daɗi, shi yasa yanzu ta natsu take ta kula da su, ga Bala ma ga Isiya. Abin da ke saka Zabba'u kuka kullum kenan, musamman idan ta ga sun zo suna ta hidimar bayar da kuɗaɗen, domin kowa makaranta mai kyau yake, har 'yan matan ga islamiyya suna yi, kai dai baka cewa su ne. Baban ma ta ƙara nutsar da shi ta hanyar buɗe masa shago a nan layi, yana ta siye da siyarwa. Dama baba shi ba shi da abokin faɗa, hakan yasa ake dodo wajensa. 25 ga wata, Kaduna. Tunda Allah ya sa aka kira wayar nan, Hajiya Suwaiba ta ɗaga ta ce ko mai gidan ya so ko bai so ba, to fa sai ya kwashe su ya kai wannan waje da aka ce, ai ko ba a bashi kuɗi ba a ba su 'ya'yansu. Kuma suka haɗe masa kai 'ya'yan da iyayensu. Kafin lokacin sun shirya tsaf, kowa da kayansa kamar masu zuwa umara. Ba yadda Alhaji Hassan ya iya, haka ya tanadi masu tuƙi, domin isar da yake ji da ita ba kalar ta baya bace yanzu, babu masu maƙale masa kamar da, domin ya koma mai tsantsani da ruwa duk kuwa da kuɗin da yake da shi. Babu jira suka saka shi a gaba suka ɗauko hanyar Kano su mota uku. Gidan abokinsa ya sauka kuma suka tarbe su cikin karamci, aka wadata su kamar yadda suka saba a gidansu. Adires ɗin da aka tura musu ya nuna wa abokin nasa, yana tambayar sa ina ne nan, amma sai gobe za su je. Cike da mamaki abokin ya ce, nan wajen zaka je? I ya ce. Sai ya ce to su bari gobe za a raka su, don haka suka kwana nan ɗin. Maiduguri, kuka da ban kwana ake yi da mutanen da aka zauna da su, domin Baffa mutumin kirki ne sosai. Da daddare suka yi sallama da kowa, washegari da asuba suka bar Maiduguri cike da kewarta. Bayan ƙarfe 4 suka shigo garin Kano, wanda a cikinsu banda sunanta ba wanda ya santa. Waɗanda ba su san me za a je yi ba a gidan, to Gwaggo Asma'u ce, ita dai tana bin su ne. Yayin da a cikinsu babu wanda ya kai Na'ima tashin hankali da fargaba, domin matsala a kansu ta ƙare saboda kuskuren ubanta. Tiryan tiryan ba a ta ko'ina ba sai ƙofar gidan da aka ba su kwatance. Masu gadi ne suka buɗe wa motocin ƙofa suka danna kai. Kallo ne ya koma sama, kai ka ce ƙasar waje aka zo, domin wannan ba gida ba ne kawai, gari ne aka tasa domin ahali guda. Ma'aikata ne birjik suke aiki a gidan kamar wani kamfani. Firfitowa suka shiga yi ana bismillah ana zare ido. Kawu Labaran ne ya yi dariya ya ce, iko sai Allah, yanzu wannan gidan ɗan uwanmu ne, Allah mai baiwa. Dariya kawai Baffa yayi. Suna nan a inda suke, wasu suka zo suka ce mai gidan ya ga zuwansu, don haka su shigo ciki. Aka musu.
Musu jagora. Suna tafe suna kalle-kalle yadda ake girki a wani ƙaton keɓantaccen waje. Kowa dai na kallon ikon Allah, ba ma ya Inna Amina wadda a baki ta san sunan Kano, ba wai ta taɓa zuwan ta bane duk kuwa shekarunta. Mu kuwa muna ciki mun kacame, gida ya haɗe dukkan mu muna nan kamar gidan biki. Su Hajja gaba ɗayansu, Momin Ashraf gaba ɗayansu, su Umma da Malam gaba ɗayansu, mu ma gaba ɗaya gidan har Abi muna nan a gidan, sai su suna can tare da Abba. Uban gayyar kuwa yana ta riƙe da takarda yana liƙawa kowane gida sunan mai shi kamar yadda ya ce sai ya fi sauƙi. Wani ƙaton gida a ciki ya tsallake, aka yi aka yi ya faɗi na waye ya ƙi, ya ce mai shi in ya zo ya liƙa shi, abin ya fi ƙarfinsa. Inda aka nufa da su Baffa ƙarami mamaki ya doke kowa saboda haɗuwa da tsaruwa. Wata rumfa da ta sha ado ce aka nufa da su. Abba ne shi kaɗai tsaye, ji yake yi kamar ya yi tsuntsuwa ya ƙarasa gare su, amma yaran nan su Ramadan sun saka shi yin wani abu kamar a wasan kwaikwayo. Baffa ne ya fara ganin sa, ai kuwa ya ce, "Asma'u, ga Usainin ki can fa, nan gidansa ne." Wani irin abu mai kama da jiri ne ya gilma a idanuwanta, ta tsaya cak a inda take domin kasa ƙarasa ci gaba da tafiya ta yi. Jikokin Baffa da 'ya'yansa suka fara sauri domin isa gare shi, saboda tun daga nesa zaka tabbatar yana cike da son ƙarasowarsu. Kusan duk a tare suka isa gaban rumfar suka durƙusa, har surukansu da matan ƙannensa da ƙannensa da 'ya'yansu. Baya Abba ya ja ya zauna a bisa kujera, sai ga hawaye na fita a idanuwansa. Yanzu wannan duka ahalina ne, yanzu wannan duka zuri'ar nan 'yan uwansa ne. Idonsa ne ya sauka kan fuskar da ko a tunani bai kawo ta ba, wato Asma'u. Sunan ce ya kira wanda ya saka ta dawowa hayyacinta, ta kuwa yanko da gudu kamar ƙaramar yarinya. A gabansa ta zo ta faɗi ta fashe da kuka. Sunkuyawa ya ɗago ta ya rungume ta, kuka sosai suka yi kamar wasu yara ƙananu. Ta kukan ta tsaya ta ɗago kanta ta kalli bayanta. Sakin shi ta ta ja baya ta sauka a kan rumfar. Babu wanda ya lura da abin da ta lura har sai da ta dangana da Alhaji Hassan wanda ya zamo hoto. Ganin inda mai kawo su ya nuna musu kuma ya tabbatar musu nan ne inda suke nema. Haka zalika aka yo musu jagora zuwa ciki, a tunanin masu tsaron gidan ragowar 'yan Maiduguri ne. Wani irin tashin hankali da ɗimuwa ne ya kama Alhaji Hassan wanda saura ƙiris tunaninsa ya gushe, amma ya ji an dawo da shi hayyacinsa ta hanyar rungume shi. Cak Gwaggo Asma'u ta tsaya a inda take ba tare da ta ƙaraso. Wasu yara su biyu Turawa suka riga ta isa inda take da burin zuwa. Dafe bayansu Alhaji Hassan yayi yana kallon wata a bayansu tana masa murmushi. Ita ba ta sauri saboda ciki da ya gani a jikinta. Hamza da Hamzan ne suka kira shi da abbanmu, sannu da zuwa. Zuciyar Alhaji Hassan ce ta yi wani irin bugawa sakamakon idonsa da ya shiga cikin na ɗan biyunsa. Ƙafarsa ce ta yi rawa sai gashi ya faɗi a ƙasa. Da sauri suka riƙe shi har da Mansur mai ƙarasowa yanzu. Cike da mamaki Alhaji Hassan ke kallon su, amma ya kasa ko da ɗaga harshensa har sai da mama ta ƙaraso tana musu sannu da zuwa. Mamaki ne ya ƙume ta wanda ya sa numfashinta tsayawa ta sakamakon mutumin da take gani a gabanta. A rayuwa ai ba ta manta wannan fuska, Hassan ta faɗa a ɗan mamakance. Don tabbatarwa da shi ɗin ne ya saka ta ta fashe da kuka. Na'ima ce ta zagaye kowa, ta faso da gudu ta zo ta rungume ta. Mama na, har cikin zuciya mama ta ji riƙon da Na'ima ta mata, sai kawai ta rufe idanuwanta. Baffa ne kawai ya iya daurewa a wajen, ya matso yana, "Dan Allah ku yafe masa." Wannan kalma da ta fito daga bakin Baffa ita ta ƙara haddasa kuka daga zuciyar kowa da yake a wajen nan. Sakowa Abba yayi ya ƙaraso wajen da suke cikin katsewa kowa tunani ya ce, "Ya za ka zauna a ƙasa kamar wani yaro? Malam, tashi mana." Kamar wanda aka zuga shi sai ga Alhaji Hassan a tsaye, jikinsa sai rawa yake. Cike da mamakin Abba ya dafa hannunsa. "Ga waɗanda suka maka wayo nan suka kawo ka tunda kai baka son ganina," ya faɗa yana nuna masa mu har da Yasir da Ramadan da suke bayana. Baki kawai ya iya buɗewa, amma kalma guda ta kasa fita a cikinsa. Dukkan mutanen da ke wajen Abba ya yi wa maraba yana kama hannun Gwaggo Asma'u, "Zo nan sarkin faɗa, yanzu fa kin girma, nan duk yaranki ne fa, amma kike ƙoƙarin yin dambe." Numfashi ta ajiye tana ajiyar zuciya kamar da ta shekara tana kuka. Mu dai muna ga wanda muke so a yafewa saboda halin mutuwa da kwanciyar kabari, ba ma so ya kwanta da haƙƙin kowa a kansa, duk da shi Allah Gafurur Rahimu ne, amma da kansa ya ce baya yafe laifin wani akan wani, don haka duk yadda za mu yi a yau za mu yi su yafe masa, tunda take zuciyarsa ta amsa yin nadama. Tattaruwa aka yi zuwa ƙaton falon da.
Da yake kamar hall, kowa ya ja gefe ya raɓe domin zuciyoyi da yawa suna cikin ɗimuwa da tashin hankali. Abba ne kaɗai yake dariya, amma kowa fuskarsa babu yabo babu fallasa. Yadda ɗakin ya ɗauki shiru ne ya saka Abba yin magana ya ce a zo masa da malam. Cikin sauri Hamza ya fita, sai ga su tare. Mamaki ne ya ƙara kama malam ganin dangi da yawa. Wajen zama Abba ya nuna masa, ya zauna yana kallon kowa har ya sauke kan Alhaji, wanda ko a fuska ka kalla ka san ya fi kowa shiga tashin hankali. Gyaran murya malam ya yi tare da sallama da addu'a kamar yadda ya fi dacewa a addini a yi idan za a yi wani wa'azi ko tunatarwa. Bayan wasu sun amsa, malam ya ƙara da faɗin, ni wakili ne a wajen ɗan uwanku, baban wasu daga cikinku, kuma 'ya'yan wasunku, ƙanin wasunku, sannan kakan wasunku. Ku sani shi a yanzu baya buƙatar bayar da labari ko a bashi wani labari, duka baya so. Son zuciyarsa yafiya yake buƙata a yi wa juna, a manta da baya, a hari gaba. A cewarsa tashin tashina babu abin da take ƙararwa sai koma baya, wanda bai sani ba ya sani kuma ya riƙe, wanda kuma ya sani a tuna masa sai ya ƙara ƙaimi wajen haushi. Saboda haka ga ku gashi, ya ce ya yafe muku duk abin da kuka masa, musamman ma ɗan uwan takwaicinsa. Ya ce a yanzu babu komai tsakaninku face zaman lafiya da zama waje ɗaya da yake roƙonku da ku zo ku yi a waje ɗaya. Zan ari bakinsa da farkon shirya wannan taro bai san da zuwan ɗan uwansa ba, ya bari a Baffa ya zo sannan a je har inda yake. Ashe yaran nan 'yan albarka suna sane da abin da ya kamata a yi kuma sun yi, don haka Allah ya saka muku da alkhairi. Shiru malam yayi yana duban su yadda fuskokinsu suka shiga farin ciki. Murmushi yayi yana duban Abba. Alhaji, ka musu magana da kanka. Shi ma murmushi yayi, ai su ne za su yi magana. Baffa ne yayi gyaran murya yana haɗa kan iyalansa ya ce, Labaran, kowa ya ware iyalansa ya nuna masa. Ya matso kusa da Alhaji Hassan, ka nuna masa iyalanka sannan ka nemi gafararsa baki da baki. Kai ya ɗaga kamar ƙaramin yaro ya matsa kusa da shi yana fito da su. Duka bin bayansa suka yi har Na'ima, siyasar ma suka matsa suka koma kusa da shi. Babu zato kawai suka ga ya durƙusa. Ai da sauri dukkan iyalansa da matansa suka durƙusa domin ya cancanci hakan. Don Allah ka na yafe maka, ka tashi, kana kallon yara duk sun zuba maka ido. Tashi yayi yana matsawa kusa da shi, jiki na rawa ya ɗora hannunsa kan nashi. Limshe ido Abba yayi, jikinsa na ɗan rawa, ya ɗora nashi a kan nasa. Mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Masu Kuɗi.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba, ko zan mutu ni fata na ki zama.